Burkina Faso ta dakatar da shirye-shiryen Murya Amurka da na BBC Africa na wani ɗan lokaci bayan yaɗa labaran da suka shafi wani rahoton ƙungiyar kare haƙƙin bal'adama ta Human Rights Watch da ke zargin sojojin Burkina Faso da cin zarafin fararen hula. A jiya Alhamis ne Majalisar Kolin ƙasar ta sadarwa ta ba da umarnin dakatar da sake yada shirye-shirye da kuma dakatar da shirye-shiryen gidajen rediyon ƙasa da ƙasa na tsawon makonni 2. Haka zalika aka dakatar da shiga yanar gizo na dandalin BBC da VOA da Human Rights Watch a cikin Burkina Faso. A yayin da take watsa labarai kan rahoton na Human Rights Watch, Muryar Amurka ta nemi jin ta bakin jami'an Burkina Faso da dama, amma bata samu ansa ba. Muryar Amurka ta yi tsayin daka kan rahotonta game da Burkina Faso, kuma tana niyyar ci gaba da bayar da cikakken bayani akan ayyukan ƙasar. Burkina Faso ƙarƙashin mulkin soja a cikin 'yan watannin nan ta dakatar da wasu kafafen yada labarai na yamma, ciki har da gidan talabijin Faransa LCI da France 24 da France Radio mai watsa shirye-shiryen rediyon Faransa ga duniya ko France International da jaridan Faransa ta Le Monde da mujallar Faransa Jeune Afrique.
Labar naku ɗaya na bin ɗaya. Sumana Idrisa Mega, daraktan jaridar Lanketara, ya amsa kiran 'yan sanda PG a cewar ƙungiyar ma'aikatan kafofin yaɗa labarai, wata ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa. A hali yanzu ba a da dalilin wannan tuhuma da ake ma Sumana Maiga, amma kawancen ma'aikatan kafofin yaɗa labarai ya ce wannan tuhuma na da alaƙa da jaridarsa ta baya-bayan nan da ke magana kan da ke amsa da ke da 'yan sanda suka masa tambaya kan wannan jarida tashi da kuma ake tsare da shi a daren Alhamis har zuwa Juma'a 26 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Shirye-shiryen gidajen rediyon BBC Afirka da VOA kafofin yada labarai na waje da ke watsa shirye-shiryensu a Wagadugu a ƙasar Burkina Faso an tsaida su har zuwa makonni 2, matakin da hukumar sadarwa ta ƙasa ta ɗauka a cewar wata sanarwa ta ranar 25 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Wannan mataki ya biyo bayan wani labari da ke zargin rundunar sojojin Burkina Faso da kashe fararen hula a cewar ƙungiyar Human Rights Watch da ita ma aka dakatar da ayyukanta a cikin wannan ƙasa, NGCSC. Cikin tsarin janyewar sojojin Amurka, wato jami'ar diplomasiyar Amurka a Nijar da kuma wani janar na sojojin Amurka sun gana da shugabannin CNSP a ranar yau 25 ga watan Afrilu. Sun fara tattaunawar batun janyewar sojojin cikin tsari tare da shugabannin dakarun Amurka da ke Nijar a cikin mako na ranar 29 ga watan Afrilu. Taruka za su gudana a Yamai domin daidaita wannan aiki cikin gaskiya da kuma a bayyane da girmama juna, a cewar ma'aikatar tsaron Amurka. Biranen Nijar na fuskantar tun yau da 'yan kwanaki da zafi da ke karuwa sosai har zuwa digiri 47 a cewar ma'aikatar hasashen yanayi ta ƙasa. Wannan digiri zai tsaya har zuwa wasu 'yan kwanaki. Usman Bawa mai hasashen yanayi ya yi wa Alamin Washar ƙarin haske.
Depuis.